Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 6. Ya ciro kuɗi 5,000 ya ba iya, ya ce don Allah a canza mata yunifom, a saya mata wasu 'yan kayan buƙatu. Ba kunya iya ta amshe tana harare-harare. Ummi ta tsaya ta bi bayansa da kallo har ya fice. Dukan da aka mata a kanta ne ya sanya ta dawo hayyacinta. Ta firgita ta kalli iya. Duk wanda ya sake zuwa gidan nan kika ce kai ki wurin uwarki, sai na saka Idris ya tsane miki jikinki. Wato salon a ce ba a kula da ke, saboda ƙwarewa a munafurci kin tsotsa a nono ko? Da ya shiru ta sunkuya da kanta ƙasa. Munafuka, ga muni ga kinibibi. Tashi ki wanke kwanukan nan na safe. Sumi sumi ta nufi wurin tara kwanukan wanke-wanke ta haɗa ta fara wankewa. Bayan sallar magariba ya Garba ya je ya samu mahaifinsu, ya sanar da shi cewar iya ta ce bata san da ciki ba, don haka a nemi ubansa. Malam ya shiru, lamarin ya girme shi, ya ce haka suka ce? Wallahi matan nan ba ta da mutunci, ba ta da imani ko kaɗan. Kaga yarinyar nan? Kaga halin da na baro ta kuwa? Kamar 'yar jari bola saboda azabar datti da ƙazanta. Ƙyale su, yarinya kullum muna mata addu'a. Insha Allah babu wanda zai sake bi ta kansu. Ita kuma Allah ya raba ta da ciki lafiya. Ya amsa da amin. Na'ima ko Ummi na ranta, amma babata ta ce mata ba ita ba Ummi. Dan kakarta ba mutunci ne da ita ba, kar ta yi mata wani sharri. Sai dai takan kulle abinci wasu lokuta ta tafi da shi makaranta ta ba wa Umma. Yanzu babu mai yi wa Ummi wanki balle guga, don haka daudar kamar kankaro ta ake a jikinta. Ummi na iya ƙoƙarinta wurin kaucewa haɗuwa da Idris. Ga bala'in tsoronsa da take ji saboda dukan da yake mata idan ta yi laifi babu tausayi babu imani. Allah ya taimake ta wasu lokutan magaji na taka masa birki akan wasu abubuwan. Tsabar rashin gyara ya sa kwarkwata ta cika mata gashi. Kayanta duk suka ci kurkuɗe suka yi mata kaɗan. Tana zaune har kowa kwarkwata suke daga kanta suna binta. Sai dai ta ɓoye ta ta kashewa. Ba ta son a gani. Ga wasu irin manyan ƙuraje da suka dinga fito mata a cikin gashin kanta. Suna ɗorar ruwa. Suka ƙara ba kwarkwata dama hayayyafa babu ji ba gani. Banda zarnin fitsari da warin da ta babu abin da take. Dan ko da kanta take yin wanka, ta yi wankin kayanta. Wando sai ya fi kwana 3 a jikinta. Ba ruwan iya balle ta ce ta cire ta wanke. Sa'adatu babu Awwalu ce ta fara kula da ƙurajen kan Ummi. Ta kama ta ta buɗe kan, ta ga ƙazanta da ke cikin gashin. Ta nuna iya. Iya ta yamutsa fuska tana faɗin tab, ni ba zan iya taɓa wannan kan ba. To gashi ne ba ɗan kaɗan ba, gaba ɗaya ba irin namu ba, kalan na mutanen ƙetare. Shi yasa nake cewa anya ma ko wannan tamu ce? Duk zuri'ar mu babu irin wannan gashin. Yanzu me abin yi? Kar kan ya riɓe a ce ni ce ina kallo na bari ya riɓe. Je da wani mugun ruwa ke tsatsafowa da ƙwayayen ƙwarƙwata a ciki. Aiko sai dai a aske kan nan don babu yadda za a yi maganin wannan abin. Cikin ƙyanƙyami Sa'adatu ta sauke wa Ummi gashin kanta tsaf, ta koma sai ka ce namiji. Ga hudar kunnenta ma tana ruwa saboda tsufan ɗan kunnen a kunnenta ba a taɓa cirewa ba. Iya ta saka aka haɗa kanwa da gishiri da omo aka wanke kan nan. Ummi ta dinga wani irin masifaffen kuka saboda azabar raɗaɗi da bala'in zafi. Haka nan da ruwan sanyi aka tuɓe ta, aka wanke ta a tsakar gida. Iya tana cewa wannan baƙar fata da dutsen goge faso ya kamata a wanke ta. Wata irin annakiyar dauɗa ta dinga zuba daga jikin yarinya. Yara suka cika sashen danƙan suna kallo. Ummi ko sai ƙoƙarin rufe jikinta take, amma azabar wahala ya sa ta manta da tsiraicinta. Haka tana ji tana gani aka ɗaure gashinta a leda, kaya guda aka zubar. Iya ta ce a saka wa kan Ummi fiya-fiya, idan ba haka ba sauran ƙwayayen ƙwarƙwatan za su ƙyanƙyashe kansu ne. Ba tare da tunanin wani hali za ta shiga ba, suka shafe ƙwallon kan da suka sauke su mata fiya-fiya. Hakan ya sa ta dinga tari da atishawa, gaba ɗaya kanta ya juye ta dinga ganin jiri. Kan dare zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai. Ba wanda ya kula ya siya mata magani, haka ta kwana tana rawar sanyi. Da ta yi yunƙurin tashi sai ta ji ta tafi yiwu za ta faɗi. Da safe Goggo ta bata koko da ƙosai sai dai ta kasa ci. Ta ci gaba da kwanciya tana birgima a ƙasa. Kanta yana ciwo ga tari da take ta fama da shi. Cikin baccin wahala Ummi ta ji wani irin ƙamshin turare mai daɗi. Ta ji magana sama-sama kamar muryar babanta. Da sauri ta buɗe ido, ta yi ƙuri da ido tana kallonsa. Ga iya a gefe suna magana da shi. Ya yi murmushi ya ce, uwata ta kaina, kin tashi? Gara so mu gaisa.
Sai yanzu ta lura da ba baba ba ne, mutumin nan ne mai kama da shi. Ta taso da sauri, amma sai ta faɗi saboda jirin da take ji. Da sauri ya tashi ya ce, "Iya ba ta da lafiya ne?" Iya ta taɓe baki, musamman jin ya kira ta da uwarsa ta kansa, ta ce, "Eh, zazzaɓi take." Subhanallahi, kuma ba a kai ta asibiti ba? Ya zauna da Ummi yana sunsuna kanta, ya ce, "Ya naji kamar kina warin fiya-fiya." Ya cire hula kan, sai ga kai sol ba gashi. Ga da gwalan gyambo a kan, ciwon dai ya yi baƙi saboda fiya-fiya. A razana ya ce, "Me wannan? Iya, me ya same ta a kanta?" Ƙwarƙwata ce da wasu ƙuraje, shine aka aske kan aka shafa mata fiya-fiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, wannan ai ganganci ne. Ina laifin a kai ta asibiti? Wannan ƙaramar yarinya a saka mata fiya-fiya a kai? Ai shi ya sanya mata zazzaɓin. To banda kai ya haya, ana ta abin da za a ci, wa yake ta wani asibiti? Wa zai biya kuɗin a kai ta asibitin? Miƙewa ya ce, "Wannan abin kunya da yawa yake." Cak ya saba Ummi a kafaɗa sai ya waje da ita. Iya ta biyo shi tana tambaya ina zai kai ta. "Asibiti zan kai ta. Idan ta mutu ba makawa ku ne kuka kashe ta." Ya waje da ita. A mota ya kwantar da ita ya ja suka tafi. Sosai likitocin suka dinga faɗa, dan ma asibitin kuɗi ne. Aka sake wanke kan Ummi da magunguna, aka saka mata ruwa saboda zazzaɓin da ya rufe ta tana ta rawar sanyi. Ya fita ya siyo kayan marmari. Ko da ta farfaɗo zazzaɓin ya sauka, ya dinga bata da kansa. "Kana kama da baba," ta faɗa a lokacin da zaƙin kankana ya ratsa kwanyarta, wanda rabon da ta sha har ta manta. Ya yi murmushi ya ce, "Ai ni ma baban ne. Ai an ce baba ba zai dawo ba, ya mutu yana cikin kabari." "Haka ne mamana, kina yi masa addu'a ko?" Ta gyaɗa kai alamar eh. "Yanzu me kike so in siya miki?" "Littafi," ta ba shi amsa. "Littafin makaranta?" Ta jinjina masa kai alamar eh. "To shi kenan, zan sai miki. In siyo miki kifi ko nama, wanne za ki ci?" "Nama," ta faɗa tana murmushi. Ya mata murmushi shi ma ya ce, "To bari su sallame mu, sai na saya miki mu tafi gida." Har Ummi ta ɗan murmuro, ya saya mata tsire a hanya da babbar robar yogurt, sai littafai da sabuwar jakan makaranta. Babban abin da ya burge shi da ita shine yadda take ta masa godiya. A yanayin tattaunawa da ya da ita, ya san bakar azaba kawai take sha. Bai ga dalilin da ya sa iya riƙe Ummi ba, kuma shi ma idan ya ce zai tafi da ita can gidansa, faɗa za su yi da Fauziya matarsa, don ya san ba za ta karɓi Ummi ba. Gashi shi bai san a ina mahaifiyarta take a Maiduguri ba, dan lokacin da Balarabe ya yi aure yana kudu karatu. A mota ya sa Ummi ta ci har ta ƙoshi. Wani irin daɗi take ji yau ta ci kayan daɗi. Wata ran tana kallo ake kawo iya, amma ba ta san mata. A ƙofar gidan ya yi fakin, ya buɗe Ummi ta fito, ya riƙo ledan maganinta ya riƙe hannunta suka shiga cikin gidan. "Baƙar randa baƙin zunubi, an dawo jinsinmu na maza," Alasan ya faɗi yana ƙyalƙyala dariya. Yahaya ya tsaya cak, ya kalle shi ce, "Alasan, wa kake cewa baƙin zunubi? Ummi ba ƙanwarka ba ce? Dan me za ku dinga aibanta ta?" Alasan ya yi shiru yana sunkuya da kai. "Kai da ubanka na halitta zai halitto ka da waɗannan kunnuwan kamar zomo na zikiri? Ga ƙaton kai kamar marmara?" Ya girgiza kai alamar a'a. Nan ya yi ta masa faɗa, ya shiga cikin gida, nan ma ya ɗora, tare da yi wa iya ƙorafi akan lallai ta sanya ido a daina cin zarafin Ummi. Idan ba haka ba za ta tashi babu karsashi a cikin al'umma saboda gudun kar a aibanta halittarta. Jinsa kawai iya take, amma ba don ta ji za ta iya hana wani aibanta Ummi ba, don ita ma aibanta tan take yi. Yahaya ya kawo kuɗi ya ba iya nata, kamar yadda ya saba yi mata alkhairi. Ya sa aka kira masa magaji, ya ba shi 10,000, ya ce, "Ga 10,000. Don Allah duk abin da yarinyar nan take buƙata ko na rashin lafiya ko na makaranta, ka cire ka saya mata. Idan da damuwa zan rubuta lambar wayata. A kira ni a sanar da ni duk abin da take buƙata zan biya." Zumunci bai ce haka ba. Mahaifinta ya rasu, an raba ta da mahaifiyarta, kuma an ƙi a tsaya a kula da ita. Don Allah a kula da marainiya. Hashim ya ce, "Insha Allah kawu, za a yi duk abin da ya dace." Ya dubi Ummi ya ce, "Sannu Ummi." Ta ce, "Yauwa." Yahaya ya miƙe ce, "To iya, sai wani lokacin kuma a yi ta haƙuri, Allah ya rufa mana asiri." Iya ta kwaɓe baki ta amsa da amin. Da sauri Ummi ta miƙe ta riƙe rigarsa ta ce, "Baba, yaushe za ka dawo?" "Da wuri insha Allah Ummi." "To ka ce ina gaishe da mama." Ya kalli iya, iya ta kau da kanta gefe, ya ce, "Iya, ya kamata a sanya lokaci a kai ta daga mahaifiyarta. Bai kamata idan ma wani abu ne a tsakaninmu da mahaifiyarta ya shafe ta ba." Ba dan ɗan abin duniyan da yake ba iya ba, Da babu abin da zai hana ta ɗura masa ashar. Sai dai ta yi masa shiru har ya ƙaraci magana sai ya tafi. Hashim ya tafi raka shi, suna tafi yana sake jaddada masa don Allah a kula da Ummi. Babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi da irin abin da ya jarabce ta. Suka ɗan yi hira akan karatun Hashim, yake gaya masa ai yayi jam. Ya ce duk yadda ake ciki idan yana buƙatar wani taimako ya masa magana. Suka yi sallama ya dawo sashin iya. Sai ya tarar iya na ta jibgar Ummi da kara, Idris na tsaye yana kallon su. Da sauri ya ƙarasa ya ƙwace Ummi yana faɗin iya daga asibiti fa ta dawo yarinyar nan. A'a, daga mutuwar aka dawo da ita. Duk yadda nake ƙoƙari akan yarinyar nan bata da wani buri da ya wuce ta tozarta ni, ta nuna duniya azabtar da ita nake yi. To yanzu iya me ta miki? Ban sani ba, tunda makaho ne kai baka gani. Munafukai yarinya? Wallahi duk ranar da wani kuma zuwa gidan nan kika yi masa zancen uwarki, sai mai shirin tafiya kabari ya fi ki kwanciyar hankali. Sai na casa ki, shegiya mai idon munafukai. Ummi ta ci kwaikwayo riga Hashim tana kuka. Iya ta kalli Hashim ta ce, kai ma ɗaya munafikin, ba ni kuɗin da ya baka. Ai ba ita kaɗai ce ‘ya a gidan ba. Kuma idan bayarwa ne, ai ni ya kamata ya bawa. Cikin takaici ce, amma iya, rufe min baki. Ka bani na ce, kan na ɓata maka rai. Ya ciro kuɗi ya aje mata ya fice. Da sauri Ummi ma ta fita, jikinta na ciwo, ga zazzaɓi na son sake rufe ta. Ta koma ƙofar gida ta sami inda rana take da saura, domin yana ɗan ratsa ta. Auwalu ya taho da tawaga abokansa. Har ya wuce ya dawo ya ce, a'a, yara baƙar randa ta koma baƙin namiji. Aski aka yi mata fa. Ɗaya daga cikin yaran ya ce, haba dai. Ya ce, bari ku gani. Ya tunkari Ummi. Yana zuwa ya fara ƙoƙarin ja mata hijabi, ta rirriƙe hijabin ta fara kuka. Ƙara sa yaran suka yi suka taya shi, kasancewar maza ne. Gashi ba ta da ƙwari, ga rashin lafiya. Haka suka kada ita suka yage hijabin. Ta sa hannu tana rufe kanta tana kiran mama. Saboda mugunta irin ta yara, daga haka suka dinga kai mata duka a ka, wai sun ci ladan aski. Suka taburbuɗa ta a cikin ƙasa, duk ta kurje jikinta. Kan da aka yi wa diresin duk suka cika shi da ƙasa. Mariya ko daga alhinin mutuwar miji da rabuwar Ummi sai ta zarce da damuwa. Ba ta hira, ba ta walwala, sai dai kullum tana wuni a ɗaki. Da lokacin da ta kwanta ba ta da wani aiki sai mafarkin Ummi da kuma marigayen mijinta. Asibitin da Maryam ke kai ta awo, suka ce da zarar ta fara naƙuda a kai ta asibiti ta haihu a can, saboda hawan da jinin ta yi. Sai dai kusan kwanaki 3 kenan tana jin ciwo, kuma sai ta yi mafarkin gata ta haifi Ummi tana jaririya, amma ta yi shiru da bakinta ta ƙi faɗa. Mama ta shiga ɗakin da niyyar tashin ta yi sallah, ta tarar da ita tana jijjiga. Sai datse harshenta take yi tana mimmiƙa, ga kuma yawu haɗe da jini na fita daga bakinta. A guje mama ta koma tsakar gida tana kwala malam kira, akan ya zo ya ga abin da Mariya take yi. Suka dawo tare, ya tarar da yadda jikinta yake ta rawa tana jijjiga. Ya fita da sauri aka nemo makwabcinsu, kasancewa yana da abin hawa, aka saka Mariya a mota suka tafi asibiti. A can kuma Hashim ne ya fito zai fita titi, ya hango yara sun yi dandazo, har zai wuce ya hango kafar Ummi. Ya ƙarasa da sauri ya tarar da ita a kwance, yara sun yage mata hijabi, ta sanya hannayenta biyu ta rufe kanta sai kuka take. Wani irin baƙin ciki ya turnike masa zuciya. Ya rasa dalilin da ya sa yara suka tsani Ummi haka. Ko da yake iyayensu suka gani suna yi. Da sun tsawatar da su da tarbiyyantar da su akan girmama halittar ɗan adam komai muninta, da ba su yi mata wani abun ba. Kai tsaye je ya tarwatsa yaran, ya yi nasarar kama Auwalu, ya dinga kifa masa mari yana bal da shi, ya yi masa dukan tsiya, sannan ya ɗauko Ummi ya shiga da ita gida. Gaban iya ne ya faɗi ganin yadda ya shigo da Ummi, ta miƙe tana faɗin lafiya? Wallahi Auwalu ne ya tara yara suka cire mata hijabi suna ta dukanta a waje. Saboda iskanci? Me ta yi masa? Oho masa. Ke ma uban wa ya ce ki fita? Ta yi magana tana kallon Ummi da ke zirarar da hawaye. Ya ce don Allah iya a yi haƙuri, a jigace take, jikinta zafi rau da zazzaɓi. Ya karkaɗe mata ƙasar, ya samu ruwa ya dinga shashafa mata a jiki, ya kai ta ɗakin gwaggo ya kwantar da ita. Iya kwamita ta yi ta yi. Na rasa wannan baƙin jini na yarinyar nan. Ya sai ka ce mujiya? ‘Yan uwanki yara ma gudunki suke? Ko da yake ai dole a guje ki. Wannan muni gaba ɗaya kala ba na irin mutanenmu ba ne. Hashim bai kula iya ba ya fita, saboda haushinta da yake ji, dan ya fara tsinkewa da lamarin son zuciyarta. Gashi babu wanda zai iya tararta ya gaya mata gaskiya, kowa tsoronta yake ji. Duk yadda likitoci suka yi ƙoƙarin ceto ran Mariya da yaronta, Allah bai yi ba. Yaron ya zo babu rai, kuma alamun sun nuna ya kwana biyu da mutuwa a cikinta.
saboda yadda fatarsa ta fara marmashewa. Sai dai har kusan kwana 2 da haihuwar an kasa samo kanta yadda ya kamata. Da magani ya sake ta sai jinin ya sake hawa. Sai da suka shafe sati 3 a asibiti sannan aka sallame su suka komo gida. Sai dai in ba abin da ya zama dole ba ba ta magana. Tunani kawai take ko ta saci jiki ba a sani ba ta je ganin Ummi. Amma da ta tana wulaƙancin da iya taiwa iyayenta, ta san muddin ta je babu abin da zai sauya. Kuma hakan kamar watsa mahaifinta da yayyinta ƙasa a idanu ne. Ba wanda yake kula da Ummi yana bata magani, sai idan magaji ya shigo sashen iya, sai ya sanya ta a gaba ta sha. Duk da iya ta ƙwace kuɗin da kawunsu ya ba wa Ummi, da kuɗinsa ya saya mata yadin yunifom, ya canza mata nata da suka yayyage suka yi mata kaɗan. Ummi ta ji daɗi sosai, ga sabuwar jakarta, da haka cike da ƙwarin gwiwa take zuwa makaranta. Kafin kwana 7, da na kan Ummi ya cika da gashi, kamar ba wacce aka yi wa aski ba. Kala wanda ya fita dai kalarsa ne ya sake fitowa, ba baƙi ne wuluk ba. Duk wannan murnar da take yi na koma makaranta da tarin ƙoƙarin da Ummi take da shi ya zama a banza, saboda ko tambaya aka yi a aji ba ta iya ba da amsa saboda gudun cin zarafi da tsokana da 'yan uwanta ɗalibai za su yi mata, ko ma malaman da kansu. Wajiga wajiga ta da daga makaranta saboda azabar yunwa. Koko ne kawai a cikinta, shi matan 11 da ta yi fitsari take jin kamar an sace mata kayan ciki saboda yunwa. Da kyar ta ƙarasa gida, tana zuwa iya ta ɗora mata niƙa, haka ta kuma kwasar rana, ta kai wa iya niƙan ta dawo. A wahalan da take, wannan ya ja ya aika, wancan ya ja ya aika, har lokacin shiga makaranta a loye. Iya ta rage mata abincin rana, bai fi loma 3 ba. A loma ɗaya da kaɗan ta cinye, ta tashi ta tafi makaranta allo. Na'ima ce ta hango ta tana share hawaye da hijabinta, ta ƙarasa inda take ta ce, Ummi, ya aka kika makara, kuma kuka me kike yi? Cikin kuka ta ce, Malam babba ne ya dake ni, na makara. To me yasa kika makara? Iya ce ta aike ni. Shegiyar mata mai zuciyar kafirai, Na'ima ta faɗa a kufle. Ummi kuma ta kalli fuskar Na'ima tana mamakin yadda take zagin babban mata kamar iya. Ta ja hannunta ajinsu, ta ɗauko wani ɗan kwano ta bata abinci. Aiko hannu baka hannu ƙwarya Ummi ke danna abincin. Na'ima ta dubi Ummi ta ce, ya jikin? Amma dai kin warke ko? Ummi ta ɗaga mata kai alamar eh. Gashin ya fara fitowa? Sai ta sa hannunta ɗaya ta buɗe mata kan. Na'ima ta rufe tana cewa, masha Allah ya fara fitowa. Kin wanke kayanki na makarantar boko? A'a, yaya magaji ya saya min sabon uniform na makarantar boko. Ta faɗa cike da jin daɗi. Na'ima ta ce, alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Na bayar a ɗinka miki a tamfar bikina. Ummi ta kalle ta ta ce, biki? Aure kenan? Na'ima ta ce, eh, aure zan yi. Ko in tafi da ke gidana? Eh yaya Na'ima, zan bi ki dan Allah. Na'ima ta ciro ɗan ƙaramin tsumma a jakarta da ruwa a jarka ta ba wa Ummi ta sha. Sannan ta shiga goge mata hannu. Ta ce, zan so a ce za a bani ki in tafi da ke Ummi, sai dai hakan ba zai yiwu ba. Ki je aji, idan an tashi ki jira ni mu tafi tare. Za mu je gidan Mansura. An kawo mata takalma daga Kano. Idan da wanda zai miki sai na saya miki na biki. Ummi ta ce, ba za ki tafi da ni ba? Ki yi haƙuri Ummi, ba zai yiwu ba. Ke ma tafiya za ki bar ni? Mama ma ta tafi ta ƙi dawowa. Na'ima ta yi ajiyar zuciya ta ce, maza je ki ajinku, ga malam can ya tafi. Ta miƙar da Ummi tsaye, Ummi ta tafi ajinsu. Naja da ke ƙawar Na'ima ta ce, ke dai kina son yarinyar nan Na'ima, ga shi kin saka mata ran tafiya da ita. Na'ima da hawaye ya tara a idanunta ta ce, wallahi Naja ina tausayin Ummi sosai. Wallahi da za a bani ita zan ɗauke ta. Kakarta matsiyaciyar tsohuwa ce. Ai baba ta uwar ɗaki na ce, mun yi mutunci sosai. Baban Ummi ya rasu ta koma garinsu, kakarta ta ƙwace ta take azabtar da ita. Ko a lahira na ganni ga na ga matan nan ban yi kyakkyawan ƙarshe ba kenan. Duk da kula Na'ima ta yi magana bai hana Naja dariya ba, saboda magana ta ta ƙarshe ta bata dariya. Bayan tashi daga makaranta tare suka tafi da Ummi, hannunta cikin nata suna tafa tana yi wa Ummi hira. Tana yi tana bugun cikinta don jin zaman da take. Sai dai abin babu daɗi, musamman da ta gaya mata abin da Sa'awal suka yi mata da aka yi mata aski. Na'ima ta ce, ba komai, Allah ya isan ki wallahi. Duk wanda ya nagari kansa. Ki yi ta haƙuri kin ji Ummi. Duk tsanani, duk yunwa da kike ciki, kar ki bari wani a mazan gidanku, manya ko yara, su kai ki wani wuri, su saka miki hannu a jiki. Kin ji ko? Maimakon Ummi ta amsa sai ta ɗaga kai tana kallon Na'ima. Da sauri Na'ima ta tsaya ta ce, suna yi miki wasan banza ko? Ummi ta girgiza kai ta ce, a'a.
Ki gaya min gaskiya, suna taɓa ki ko? Ta sake girgiza kai ta ce a'a. Duk wanda ya sa hannu a jikinki kar ki yadda, kar ki tsaya, ki masa ihu ki gudu, kin ji ko? Ta jinjina mata kai alamar eh. Ko bayan na tafi, idan kina jin yunwa ki je gidanmu wurin babanmu, za ta baki abinci. Da haka suka ƙarasa gidan mai takalmi. Aka yi sa'a aka samu daidai kafar Ummi. Na'ima ta ce zan ajiye a wurina, ranar bikina in miki kwalliya ko? Ummi ta ɗaga kai tana murmushi, daga nan suka ƙarasa gida.
Allah sarki, haka fa rayuwa take. A dukkanin tsanani sai Allah ya kawo maka wani sauƙi. To Allah ya sauƙaƙa miki Ummi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.